To, kana tare da Muhammad Bello, chairman na Door to Door campaign.
To, a me ke tafi da kai a daidai wannan lokaci?
To, abun da ke tafi da ni a wannan lokaci, abun da ya kawo ni Voice of Arewa, ina so yin magana kan chairman na Mubi North. Kwanakin baya na je wani kansilan na local government namu, kansilan Gela, ya yi wani magana, kuma gaskiya gaskiya kansilan ya faɗa.
Kamar wasu irin magana yake nan?
Ya yi magana kan camomi ba sa kyautatawa councilors nasu. To amma shi ya manta in ana jara dama fidda uwa ake yi. Banda chairman na Mubi North a ciki, don chairman na Mubi North gaskiya in ka duba irin alherai da yake yi nan, yana haɗe da kansilolinsa ne, shi yasa yake samu yake wannan irin abubuwan da yake yi. Don ina mai tabbatar maka ayyukan da chairman na Mubi North ya yi, ko gwamna ne abun nan in ya zo ya ga ayyukan da ya dole ne ya sara mar ya saurara mishi, kuma ya san kuma tabbas yana tare da kansilolinsa lafiya, don ya yi ayyuka da dama wanda ma ba za su rubu ba a Mubi North ɗin nan.
Watakila kai kana bayan fage ne kake irga wannan, amma shi kansila da ya magana watakila akwai hujjar da ya sa yake da shi wadda har ya magana da yake yana kan system a yanzu haka.
Eh, shi yasa na gaya maka tun farko, yana ce maka ba shi abun da ya faɗa din gaskiya ne ya faɗa. Ko wasu camomi gaskiya wanda ba sa kyautata musu. Amma chairman na Mubi North Sudi, kowa ya riga ya sani irin ayyukan da yake. Wannan ba wai sai an shiga gidan rediyo ana magana ga abun da chairman ya ga abun da chairman ya ba. Don yana tabbatar maka tun da ake Mubi, wallahi ba taɓa samun chairman da ya abun da Sudi ya yi ba. Bari lissafa maka abubuwan da shi chairman na yayi a Mubi North. Ka san kuma inda baya tare da kansilolinsa da ba zai wannan ayyukan ba. Kaga na farko chairman na duk wani ran abu wanda ka sani na Mubi ya gera. Kai in ka zo secretariat local government na Mubi North, in ga gani zaka ɗauka mun kana Abuja. Bar ma in ka juma daga bar Mubi ka zo, wallahi zaka ransa Abuja kake. Ka gani.
To honorable, dama mai aka zaɓe shi? Ai dama an zaɓe shi ne yayi aiki, ba kuma in bai yi ba dole ne dama za a yi magana, amma kuma idan yayi aiki kuma sai zamana ko ana yabonsa ko kuma wani abu haka, ba dama hakkin da ya ɗauka ne yake ƙoƙarin saukewa ba.
Ah, to mutum nawa ka zaɓe su wanda ba su yi ba? Ai a zamanin nan duk mutum da kaga ka zaɓe shi yayi maka, to wannan shi ya cika alkawari kenan. Ai dama a campaign an yanzu, ai zan muku kaza, zan muku kaza, in yazo bai yi ba kuma fa, ai mun sha zaɓen irin su muna gani ba su yi ba. Kai bari tabbatar maka wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Kaga ni fa ba dan jam'iyyar PDP bane, ni dan APC ne, amma kaga in gaskiya ya kama ka faɗa kawai. Don zahiri na san su abubuwan da yayin nan zahiri ne, ba wani maganan propaganda ba wa. Sudi fa kwanakin baya wani program da ya raba mota, mota fa da ya raba mota masu rai, mota kwa 18 ya raba, banda keke napep, banda mashin mai taya biyu. To wani chairman zai maka wannan abu a zamanin da muke cikin nan? Ai babu ai. To haka dole ne, dole mu jinjina mishi.
Da yake ka ce kai dan APC ne, baka gani kamar cewa watakila ana tunani ko za ka yi antifati ne, ganin cewa ya raba motocin, kai ma kana so ka koma PDP din watakila don ai da kai?
A ai inda ai yanzu ba lokacin campaign bane ai. Inda ana so kuma in same shi ce ya bani mota, amma duk wannan ba shi bane. Ainihin manufan ƙungiyar mu dama dodo ɗin nan, duk wani abun da in kai zahiri ko a wani jam'iyya kake. Ni yanzu ina magana ne a personal nawa a matsayin ƙungiya, ba wai a matsayin jam'iyya ko kuma ya ba. Don dole ne mu jinjina mishi akan abubuwan da yake din, shi yasa na shigo ina magana nan.
Alal misali yanzu banda raba motoci da kuma gyara gari da yi, wani aiki ya yi na bunƙasa rayuwar matasa, kasancewar kada ya yi muku kwalliya a gari watakila ya zamana kuma matasan ku ba su da aikin yi?
To ai shi yasa duk wanda ai shine babban abun da ma yaƙin da yayi ma maganar poverty nan, ko ba gaba duk mutumin da ya ɗauki, kasan yawancin yanzu sana'ar matasan mu sun koma maganar keke napep a mashin wawa. To duk wannan ya tattara su ya ba su. Akwai kuma matasan da shi na tabbatar su da ya ba su jari a yanzu, kuma akwai second batch da zai yi wanda zai ɗibi mata da matasa, majority ma mata, zai ba su irin sana'a, irin masu yin kosai, masu yin wawa, irin kayan sana'ar nan duka an riga an yi recording din wannan second batch din abun da yake gaban sa kenan, abun da zai zo yanzu.
Ciyaman, idan ka duba za a iya cewa yanzu lokaci ne da dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi suna cin gashin kansu. Ba lokaci ne da za ku zo ana ɗaukan mutum 20 ko 30 a ce an yi musu abun arziki a shiga kafafen yaɗa labarai ana ta tallatawa ba. Kuna da yaƙinin cewa shi wanda kuke yabo ya tabuka abun a zo a gani da har kuke yabonsa ɗin sosai?
To ai abun da ya saba yanzu duk ka shiga Mubi, duk wanda ka samu, ko a wani jam'iyya kake, ko kai namiji ko kai mace, duka ko ba wanda bai san abun da nake gaya maka nan Sudi ya yi shi ba.
Ko ba haka bane? Wannan ba muna magana ko maganan propaganda ko kuma ya ba. Ai a cikin su akwai camomi da wanda aka zaɓa ba su yi komai ba, yi an san su kuma suna nan. Ai mu shi ne nake ga maka magana da kansila ya faɗa nan gaskiya ya faɗa ai, don jewa camomi ba su yi ba, amma kaga shi innan mun ga zahiri yayi ne, shi yasa muka shiga muna magana kai ai. Inda bai ba kuma da ba za mu faɗa ba.
To yanzu a matsayin ku na ƙungiya kuma masu son ci gaban karamar hukumar Mubi, me kuke gani za ku faɗa wa shi shugaban karamar hukuma, watakila hankalinsa bai koma a kai ba, domin ya gani cewa ya mai da hankalinsa a kai ya yi muku kuma an gudu tare an tsira tare?
Mu fatan mu da shi chairman na Mubi sai na farko shine fatan alheri, da kuma muna mishi fatan Allah ya bashi wannan kujeran da zai fi wannan ya zo ya taimaka mutane, don mun ga alamunsa shi mai son mutane ne, mai taimaka mutane, mai jin kukan mutane, kuma baya rabuwa da mutanensa. Kullum turi kwana ɗaya kwana biyu yana ofis. To ga irin wannan shugabancin shi yake nema dama a rayuwa dama, shine fatan mu da shi mu.
To wace kira kuma kuke ga su talakawan Mubi, kasancewar tunda kun yabe shi kun samu shugaba na gari, su kuma me kuke buƙata su yi domin kada su matsa? Watakila ka san da yawa daga cikin abin da yake karyawa shugabanni gwiwa, a'a matata ta haihu, a'a zan yi aure, akwai saukan karatu a gidana da sauransu, wadda ai ta kwasan kuɗin gwamnati ana ta yi wa mutum ɗaya ko biyu haka. Me kuke buƙata ku gaya wa su talakawan da su tinkari shugaban karamar hukuma da kyakkyawar magana da ta shafi cin gaban al'umma ba ta ƙashin kansu ba?
Eh to gaskiya alhamdulillah, farko dai muna bawa su talakawan Mubi hankuri da su ƙara bawa su da goyon baya, don duk wani abun da yake in ba tare da goyon bayan su ba, shi ma ba zai cimma wannan nasarar da abubuwan da yake nan ba. Kuma duk dai irin wannan dama ba za a rasa ba, dama in Allah baka shugaba kam dole ne a irin wannan baraka irin rasa mata ta na duka, shi ma ci gaba da hankurin wannan da kuma mu ƙara bashi goyon. Ka san shi Ubangiji ma da kansa yace in ya baka nima ka gode mishi sai ya ƙara maka. To don haka kaga in mutanen Mubi sun gode wa su da irin nimomin da yake wa Mubi, to haka shi ma nan zai ji ƙwarin gwiwan sake wasu abubuwan da musamman ma zai sha Mubi ba insha Allah.